فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه. كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء، نرفع درجات من نشاء، نرفع درجات من نشاء، وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل، فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا، والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا، إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه، إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده، إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله، ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم من الله موثقا، قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي، وهو خير الحاكمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Juma'a 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya mun fara suratu Fatir, kuma mun tsaya aya ta 6, yau za mu tashi aya ta 7, allazina kafaru lahum azabun shadidun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا لهم عذاب شديد، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Jiya mun tsaya ayoyin da ke magana lalle za a yi tashi alkiyama. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun, ya ku mutane, haƙiƙa alƙawalin Allah gaskiya ne. Alƙawalin me? Alƙawalin tashin kiyama da za a yi.
To yan tashi alkiyama mi za a yi? Allazina kafaru lahum azabun shadidun. Dama mun yi bayani cewa yan tashi alkiyama mutane sun rabu kashi biyu. Don haka don mi za a tashin kiyama? Domin waɗanda suka kafirce suna da azaba mai raɗaɗi. Wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun karim. Su kuma waɗanda suka ajrun kabir, su kuma waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai suna da gafara da kuma lada babba. Haka ya fito mu a cikin suratul Saba da muka yi. Wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'atu qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Saboda me? Liyajziyal ladina amanu wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika lahum azabun min rijzin alim. Wato ko da yaushe mutane kashi biyu ne. Ai tashin kiyama, don me ake tashin kiyama? Can Allah ya ce domin a saka mu wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira suka yi aikin ƙwarai, wa'annan suna da falala da lada babba. Wa'anda suka wuce iyaka wajen ayoyin musu kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Shine nan ma ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun, ya ku mutane haƙiƙa alƙawalin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algarur. Bayan aya ta gaba ta yi magana wane ne algarur din shedan, sai gaba Allah ya ce alladhina kafaru lahum azabun shadidun. Ya ayi tashin alƙiyaman nan dama abubuwa guda biyu ne, mutane za su kashi biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Haka suke ko ina. Shine allazina kafaru lahum azabun shadidun, wanda suka kafirce suna da azaba mai radadi mai tsanani. Wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Su kuma suka yi imani suka yi aikin ƙwarai suna da gafara da lada babba. Kaga abubuwan da za a yi na jarabawa ranar alkiyama iyaka an ba da sata ansa, an gaya maka kwata-kwata. In an jefa can mutane gida biyu za su kasuwa, wanda ya yi imani da aikin ƙwarai yana da lada babba, wanda ya kafirce ya ƙaryata ya kafirce yana da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu yi imani, mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan imani, mu yi ta kwaɗan tabbata akan imani. Kaga alhamdulillahi ba mu yi ma Allah wani abu ya halicce mu mu'minai ba, mafi yawa an haihe mu ne haka iyayenmu. Kaga babbar kyauta da Allah ya yi muna shine ko da muka taso ba sai da muka yi dogon tunani ba, ba sai da aka yi muna dogon wa'azi ba. Ɗan allazina amanu mun same shi muna cike, wa amilu salihati shi muke buƙatar mu yi. Daga kowa yayi yaƙi da shedan, kowa yayi yaƙi da kai ne yaga yayi ayyukan ƙwarai. Kullun katta wuce bai zan kana da wani aiki na ƙwarai ba, domin kana da miyagun ayyuka su za a zamewa cikin ayyukan ƙwarai. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, sai zan kana da ayyukan ƙwarai wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Don haka alhamdulillah Allah ya azzata mu da an haihe mu muna musulmi. An haihe mu ne shi wasu malamai suke cewa suna roƙo su ce Allah ka ba mu musulunci ba mu roƙe ka ba, ya Allah ka ba mu aljanna muna roƙonka. Kaga musulunci ɗin nan ba addu'a muka yi ba, Allah ya yi mu musulmi. Allah ya ga dama ya yi muna wannan kyauta da wannan ni'ima. Yanzu muna da allazina amanu, abin da muke buƙata wa amilus salihati, sai ya kasance mun dage mun yi aikin ƙwarai, wannan kuma daga kawunan mu ne. Imani yana tafiya ne tare da aiki yake tafiya. Don haka kowa ya ga mi ya gabatar, mi yayi na aiki, mi yake son ya iske gobe ranar lahira. Don haka Allah ya gaya muna dai ayin tashin alkiyama mutane sun kasu kashi biyu, alladhina kafaru lahum azabun shadidun walladhina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah ya sanya mu cike. Sai Allah ya ce afa man zuyina lahu su'u amalihi.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Sai Allah ya ce afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Shi yanzu kana gwada kana kamanta waɗanda Allah ya ƙawata musu mummunan aikinsu suka gani shi aiki mai kyau. Wannan yafi komi wahala da rudewa, wannan yafi komi shiga cikin da na sani. Mutum yana mugun aiki sai Allah ya zayyana mai shi ya ƙawata mai sai ya ga cewa aikin ƙwarai yake. Wayannan mafi yawa wayanda ke addinin Nasara sun fi shiga haka, da wani suka ƙirƙiro bid'a. Mutum ya ƙirƙiro bid'a yana ganin aikin ƙwarai yake, yana ganin kusanci ga Allah yake, ashe Allah ya ƙawata mai aiki na yi, Kuma aiki ne, mummunan aiki ne. Allah ya ce kul hal nunabbi'ukum bil akhsarina amala.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah ya ce kul hal nunabbi'ukum bil akhsarina amala, shi in ba ku labari waɗanda suka fi kowa hasara wajen aiki su ne allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, waɗanda aikin su ya bace a nan rayuwar duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna kyautata zaton cewa sun yi aiki mai kyawu. Don haka akwai babban haɗari. Don shi Sayyidina Umar ake ruwaitowa ya iske wani babban limami na addinin Nasara cikin coci ya keɓance cikin daji yana ta bauta. Sai Sayyidina Umar ya aza kuka ya ce amilatun nasiba tasla naran hamiya. Ga sun yi aiki sun gaji, aiki sun gaji, amma za su shiga wuta wadda yake mai kuna. Mutum ya yi tayi ya yi tayi ya yi tayi. Don shi muke ta addu'a ghayril maghdubi alaihim waladdallin, wanda suke batattu ne game da su Allah zai magana a nan, suna aiki na ƙwarai, suna mugun aiki, suna aza aikin ƙwarai suke. Wannan shine bambancin Yahudawa da Nasara. Don ka taho ne ba taɓa ɗaukewa ba sai da ka dawo. Ko an taɓa ɗauke muna wuta? An taɓa ɗauke mana wuta mana tafsiri? To yau Malam Hassan ya dawo. Muke akwai ba janareta ba ne? To ya ke? Don shi babu haɗari kamar kana hanyar da ba ta ƙwarai ba kana tsammanin kana bisa hanyar ƙwarai. Kaga su Yahudawa suna bisa ɓata, sun san suna bisa ɓata, amma Nasara suna bisa ɓata ba sun suna bisa ɓata ba. Don shi mafi yawan mai musulunta daga Nasara ne da kika ga ba Yahudiya musulunta, amma ko da shi mutum ya musulunta sai ka Kiristoci ne suke yawan musulunta, don da ma ɓace suke. To haɗari shine wanda zai mutuwa cikin ɓata cikin su. Mutum yana aiki tukuru cikinsu akwai inda ba su sa takalmi, duk inda suke tafiya ba su sa takalmi. Don haka za su sha rana, za su sha wahala, za su ƙahon su yi bororo. Amilatun nasiba tasla naran hamiya. Cikinsu akwai inda ba su aure, gaba ɗaya ba su aure, ba su kusantan mata. Cikinsu akwai waɗanda ba su sa ɗan kunne, ba su duk wani abu na ƙawa, suna ta aiki. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna tsammanin cewa aikin ƙwarai suke, amma mummuna aiki suke. Shine Allah ya ce afa man zuyina lahu su'u amalihi, shi yanzu wanda aka ƙawata mai mummunan aiki ne, fara'ahu hasanan, ya gane shi a matsayin aiki na ƙwarai. Wannan kuma a cikin wannan al'umma masu yin haka su ne ma'abuta bid'a. Mutum ga abin da ya tusgo daga Allah, ga abin da ya tusgo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Allah ya koyar, Annabi ya koyar, ga abin da Allah ya sauka cikin Alkur'ani, Annabi sai ya faɗi cikin hadisi, sai ya riƙe wani wanda ba shi ba yayi tayi. Kuma wani lokaci yana itikadi, yana kudurta cewa wannan da yake yafi wanda Allah ya sauka suwa, yafi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Kaga akwai haɗarin gaske. Kuma ya kasance akwai wani tawili da yake yi, da yake faɗi, ya ba da misalai, yayi dubaru, yayi kwatance-kwatance, sai ya tabbatar da cewa wani wanda aka kirkiro shi yafi wanda Allah ya faɗi, shi yafi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ko ya kirkiro wata ibada da babu wanda ya sa shi ya dinga yi, yayi ɓata lokaci mai tsawo yana yi, ya je lahira aka tambaye wa ya sa shi, babu wanda ya sa shi. Don haka mu ji tsoron Allah, kada mu auka ma bid'a. Wannan ayar tana cikin ayoyin da suka fi kowaɗanne tsoratar suwa akan bid'a. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, shi yanzu kuna ganin wanda aka ƙawata ma mugun aiki ne ya gan shi aiki mai kyawu? Don haka kakka yadda aikin ya kasance naka ne. Kaga Allah ya ce su'u amalihi, mummunan aiki ne. Don haka sai ya kasance aikin duk da za ka yi a kitabu was sunna ya zo. Duk wata ibada da za a baka, duk wani zikiri da za a baka, ba a buƙatar ƙirƙirar wani zikiri kowanne iri ne.
Wanda suka taho na da suka zo daga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sun isa. Karanta Fiqhul Adiyati wal Azkar na Sheikh Bakar Abdullah Abu, na Sheikh Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Ali Badr. Karanta littafin Hisnul Muslim na Al-Qahtani. Karanta littafin Amal Yawmi wal Laila na Imam An-Nasa'i, Al-Kalimut Tayyib na Ibn Taymiyyah. Ga littafai nan waɗanda suka ɗauke da azkar waɗanda suka inganta daga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka je ka ƙirƙiro wani. Yanzu wani yana wani addu'a, yana wani zikiri, yana saja inda yake tsayawa, wal kaza wal kaza, yana yi daidai. Kaga fara'ahu hasanan kenan, sai ya ga tahi daɗi. Wani ya ƙirƙiro wata salati yana karanta ta da saja'i wa kullu man kaza wa kaza wa kaza, sai ya ga tafi daɗi bisa ga Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli, sai ya ga ana ai ordinary ce, kowa ya iya ta. Wani ya ƙirƙiro wani zikiri nashi yana ta kaza da kaza, sai ya ga yafi la ilaha illallah daɗi. Kuma wancan fara'ahu hasanan kenan, zugina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan. Wane ne daidai? Wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo cikin Alƙur'ani. Zaka ko sallah ce zaka yi, ko zikiri ne zaka yi, ko mi zaka yi, ka tabbata ya zo daga Ƙur'ani da sunna. Ji wanda yake so ya yi azumi fiye da yau ya sha ruwa gobe, Annabi ya ce la afdala min zalika, babu wanda ya fi wannan. Domin wannan ne ya zo cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mafificin azumi shine azumin Annabi Dawud. Amma wani na iya azumin wata 3, tun Rajab azumi ya kai Rajab, Sha'aban, har Ramadan ya wuce yana ta azumi. Amma wannan yayi daidai? Bai yi daidai ba. Zai ga wasu waɗanda ba sani ba sai su ga kamar abin yabo ne, wata 3 jere da juna yana azumi. Ga ya an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan iya azumin da ya fi in yi yau in sha ruwa gobe? Annabi ya ce la afdala min zalika, babu wanda ya fi wannan. Kaga inda hankali mutum ke yi sai ce, a to wannan ai yayi da yawa. To shi kuma wannan yayi wanda aka ce yayi, wanda ya daidai da sunna. Ga kar ku yadda da wani zikiri wanda bai inganta cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kar ku yadda da wata ibada da bata inganta cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, har a gwada muku ta kai ta wadda ta inganta daga sunna ko ta fi wadda ta inganta daga sunna. Mutum yana shiga afaman zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Yanzu wanda aka ƙawata ma mugun aiki ne sai ya gan shi aiki mai kyawu, kaga wannan ya taɓe. Sai Allah ya shafe jawabi. Sai Allah ya ce fa inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah shi ke batar da wanda ya ga dama, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Kaga Allah da iko ne yana jingina ma kai ne batarwa, ya ce Allah ya batar da wanda ya ga dama, ya shiryar da wanda ya ga dama. Amma kai dan adam baka jingina ma Allah ya batar da kai, ba a haka na. Amma shi Allah da kai ne yana iya jingina ma kai ne wannan, domin kai ma da baka jingina mai shi a lafazi ne, a baka jingina mai shi domin ladabi da girmamawa ga Allah. Amma a itikadi da kudotawa sai ka yadda wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, cewa duk abin da ya auku na alkhairi da sharri daga Allah ne. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka tafiyar da kanka game da su kana cikin damuwa. Wato kada damuwa wani ya ƙi shiryuwa, wani ya ƙi gyaruwa, ta sa kai ka halakar da kanka cikin damuwa da nadama. A'a, kai mai wa'azi kake, in kai musu wa'azi, ka kira su, ka shiryar da su, ka gaya musu daidai, ka nuna musu abin da ba daidai ba, ka ƙare naka. In ba su yi ba, kada damuwa ta sa ka shiga da kanka cikin damuwa, ya kasance haka halakar da kanka. Don shi Allah ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al-hadith asafa.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Zai yi ka halakar da kanka saboda jin takaici ba su yi imani da wannan littafin ba, kana mai jin haushi da nadama, kakka yi haka, in ji Allah. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu da duk wanda an mumini yanzu ya san musulunci shine gaskiya, sai ya zan kila akwai dan uwan shi ko baban shi ko masoyin shi ko matar shi ko wani na kusa da shi wanda shi ya ki ganewa, ya ki bin hanyar daidai, sai wannan ya ta damuwa ta. Sai Allah ya ce kakka yi haka. In ka bayyana musu gaskiya, ka kira su, ka yi musu wa'azi, ka ja hankalinsu, to Allah tabaraka ta'ala ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada rayuwarka ta tafi cikin damuwa game da su. Don haka don duk gari kana ganin kamar an lalace, ana sabon Allah, kayi wa'azi bai yi ba, bai sa ka ce bari ka kashe kanka shikenan kawai tunda kayi wa'azi ba a ansa ba. Ko kuma bari ka yi azumi. Akwai masu yajin aikin cin abinci, kai yajin aikin cin abinci, baka koma cin abinci sai mutane sun shirya. Ko bari ka bar garin ba don yin hijira ba, a'a, Don dai kawai ka ƙaurace musu tunda sun ƙi imani. A'a, gwargwado in wani ya saba ma Allah, wata ran wani zai ma izgili ma. Kana faɗi, kana kiran mutane zuwa ga Allah, sai zo shi ne maka izgili, yana gaya maka. To wannan kai ya sa ka ji haushi, ko kuma shi kanshi yana aikata wasu abubuwa da ana taimai wa'azi, kai ka yi, wasu su yi, wasu su yi, sai ka ga cewa to don me wani bai yi imani ba, don me jama'a ba su gyaru ba, don me ba a rufe gidajen giya ba, don me ba a rufe gidajen ɓanna ba, don me ba a yi kaza ba, sai wannan abin ya dame ka. Eh, yana damun ka. Wace irin damuwa? Ta man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Wannan damuwa ce ta Allahumma inna hadha munkaran la arda bihi, Allahumma inna hadha munkarun la arda bihi. Irin wannan ce, wannan Allah wannan munkar ne bai yarda da shi ba, amma ba ta irin har ya halaka ka ba, har wani ciwon hawan jini ya kama ka ba, har zuciyarka ta dinga bugawa ba daidai ba. A'a, kakkai haka ne. In kai wa'azi shine naka. Saboda me? Inna Allaha alimun bima yasna'un. Lalle Allah shine masani ga abin da suke aikatawa, ya san suna aikatawa, inda ya ga dama da ya shiryar da su, amma bai shiryar da su ba. Don shi da kai ne ya faɗi cewa kafin ya faɗi wannan sai ce fa inna Allaha yudhillu man yasha'u. Allah shi yake batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha'u. Wannan aya shiryarsuwa ce ga masu wa'azi da masu kira zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce me? Wallahu
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Allah ya ce wallahu allazi arsala riyaha, Allah shine wannan da ya aiko iska. Har yanzu dai Allah yana magana, mun ci surorin Makka suna magana game da tashin alkiyama. Don haka yanzu za a shiga magana a tashin alkiyama bayan yanzu muka gama ta, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun. Yanzu kuma wata aya za ta shiga magana tashin alkiyama da wani uslubi na daban, da wani azanci na daban, da wata magana ta daban. Allah ya ce wallahu allazi arsala riyaha, Allah shine wannan da kuma Allah shine wannan da yake aiko iska, fatuthiru sahaban, sai iskan sai ya motsar da girgije, sai ka girgije yana tafiya sama yana gudu. Fasuknahu ila baladin mayyitin, sai mu shayar da ruwan wannan girgije ga wata ƙasa ƙeƙasassa, wata ƙasa matatta wadda ta mutu ba ta fidda tsiro. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sai mu fitar da, sai mu raya ta, mu raya wannan ƙasar bayan ta mutu. Kun ga yadda ake haka? Sai Allah ce kadhalika nushur, haka Allah ke tadda mamata. Yadda kake ganin ƙasa da ta mutu, in Allah ya koro da iska, iska ya koro da girgije, girgije ya yi ruwa suka sauko, sai ta tashi, to sai kaga ta fidda tsiro. To haka Allah ke fidda, Allah ke tadda matacce. Ko ina da wurare daban-daban Allah yake buga misali da ruwan sama da yadda yake fidda tsiro, yake raya ƙasa bayan ta mutu da tashin kiyama. Wataral arda hamidatan.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
ذلك
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Allah ce wataral arda hamidatan, zaka ga ƙasa mace. Fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Idan muka sauka san mata ruwa sai ta kumbura, ta yi tsiro, sai ta ga kowane irin nau'in tsiro ta fitar. Sai Allah ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq, wannan domin Allah shine gaskiya, wa annahu yuhyil mauta, kuma shi yake raya matattu. Kun ga yayi amfani da wannan aya ta cikin suratul Hajj akan dalilin cewa shi yake raya matattu tunda shi yake raya ƙasa. Don shi Ibn Kathir ya ce kathiran ma yastadillu ta'ala alal ma'adi, da yawa cikin Qur'ani Allah ke kafa hujja da tashin alkiyama bi ihya'ihi al-ardh, Da raya ƙasa da yake ba'da mautiha, bayan mutuwarta, kama fi suratul hajji, kamar yadda yake suratul hajji, wancan ayat da muka karanta. Yunabbihu ibadahu, Allah na nabbahar da bayan shi, yana faɗakar da bayan shi, an ya atabiru bi hadha ala zalika, cewa su lura da wannan akan wancan, su lura da mutuwar ƙasa bayan ta mutu Allah ya raya ta, su lura da wannan akan cewa Allah zai raya matattu. Fa innal arda takunu maita, ƙasa tana kasancewa matatta, hamida, busassa, la nabata fiha, babu tsiro gare ta. Fa idza arsala ilaiha sahab, idan aka aiko mata girgije, tahmilul ma'a, wannan girgijen tana ɗauke da ruwa, wa anzalahu alaiha, aka saukar da ruwan gare ta, ihtazzat wa rabat, sai ta girgiza ta kumbura, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta fidda kowane irin nau'i na tsiro mai ƙayatarwa, mai ban ƙayan gani. Kadhalikal ajsadu, haka nan jikunkuna na mutane, idza arada Allah subhanahu ba'athaha wa nushuraha, idan Allah yayi nufin ya tada ita, ya tada ita, anzala min tahtil arshi mataran, sai Allah ya sauko da ruwa ƙarƙashin al'arshi, ya ummul arda, sai ruwan su game ƙasa jami'an gaba ɗayanta. Fatambutul ajsada fi quburiha, sai al'ajsada, sai jiki ya tsiro a cikin kabari, kama yumbitul habba fil ardi, kama yadda ƙwaya take tsirowa a bayan ƙasa. Walihadha jaa fi sahihi, don haka ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, kullu ibn adama yabla, duk ɗan adam yana komawa ƙasa, yana ƙarewa, in an sa shi cikin ƙasa yana nunnugewa, illa ajaban zanabi, sai wani ƙashin baya da ana ce mai ajaban zanabi, minhu khuliqa wa minhu yurkabu, daga gare shi aka halicci ɗan adam, daga gare shi kuma za a koma haɗa shi. Walihadha qala ta'ala, saboda haka Allah ta'ala ya ce kadhalika nushur, haka ta yadda mamata yake. Don haka in bayan mutane sun mutu, kamar yadda Allah ke yi, in ƙasa ta mutu, tsiro ya mutu, sai a saukar da ruwa, kowa yana gani, a kowace shekara ana haka, sai tsiro ya fito. Ashe cikin fa'idar damana da ruwan sama da ake, ba don a samu abinci ɗaya ba, har don ya koya muna yadda ake tashin alkiyama, yadda Allah ke raya matattu. Haka a ranar alkiyama za bayan an kowa ya mutu, za a yi ruwa, a daɗe ana ruwa, ruwan da su yanzu ba tsiro zai fitowa ba, ɗan adam za su tsirowa, sai naman jikinsu sai ya dawo. Idan sun koma mutane yadda suke, sannan sai a yi busa, sai su fafaɗo daga cikin kabarinsu, sai su taso. Annabi sassan ya faɗi akwai wani ƙashi wanda shi ɗai baya mutuwa a cikin adam, baya narkewa, baya komawa ƙasa. Daga wannan ƙashin ne ake koma talittan ɗan adam. Don haka akwai dalilai da yawa da suke nuna mana za a yi tashin alkiyama. Wanda ya yi musun tashin alkiyama ya yi musun lamari babba, ya yi musun lamari mai girma, wanda hujjoji da dalilai bayyanannu sun nuna za a yi. In dai a mutu a tashi ne, to muna ganin shukoki suna mutuwa su koma tashi. Watan Allah da ya raya su shi yake koma raya ɗan adam bayan ya mutu, domin ba ɗan adam ya halicce su ba, Allah ya halicce su. Har Allah nan da ya halicce su, to shi ya halicci ɗan adam. In ya mai san musu rai, abu ne mai sauƙi ya mai san ma ɗan adam rai. Don haka wallahu allazi arsala riyaha, kuma Allah shine wannan wanda ya aiko iska, fatuthiru sahaban, sai iskan nan ya motsa girgije, fasuqnahu ila baladin mayyitin, sai mu shayar da shi zuwa ƙasa ko zuwa gari wanda yake ya mutu baya tsiro. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sai mu raya da wa'annan ruwan, mu raya ƙasa bayan ta mutu. Kadhalika nushur, kamar haka ake tada ɗan adam bayan sun mutu, su ma in an yi ruwa sai su koma tsirowa cikin kabarinsu, sai a yi busa sai su fito. Sai Allah ya ce mi man kana yuridul izzata.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور.
Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce man kana yuridul izzata, duk wanda ke son ɗaukaka da buwaya, wanda ke son ya zan ya buwaya, to ya san falillahi izzatu jami'a, dukkanin buwaya da ɗaukaka ga Allah suke.
Daga duk mai son girma ya neme shi ga Allah. Allah shi yake ba da girma, Allah shi yake ba da buwaya. Kada ka yadda ka bi wani akan bata domin ka samu wani abu na duniya ko ka samu wata buwaya. In an tashi zaɓe, mutum biyu su tafi wajen boka, guda ka ci. Mutum biyu, wannan ya je ya kai kai ne inda boka an bashi sa'a, wannan ya kai kai ne inda boka an bashi sa'a. Wacce cikinsu wanda Allah ya nufa ya ci, ba wanda boka ya ba sa'a ba. Amma in sa'a ce boka ya ba kowa cikinsu, ko mutum uku ko mutum huɗu 'yan takara, kowa ya tafi kuma kowa a bashi sa'a. Amma kun bai yiwuwa su samu su huɗu, domin Allah guda yan nufa zai ci. Don haka man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a. Duk wanda ke son buwaya, to buwaya tana ga Allah. Ya dage wurin Allah, ya ta roƙon Allah, sai Allah ya bashi, sai Allah ya bashi buwaya. Ibn Kathir ya ce wa qawluhu man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a, ce wanda Allah ya duk wanda yake son buwaya, to buwaya tana inda Allah dukkaninta. Duk wanda ke son ɗaukaka da girma yana inda Allah dukkanin shi. Ai man kana yuhibbu an yakuna azizan, ai duk wanda yake so ya kasance ya buwaya fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, ya kasance makiya a duniya ba su iya mai komai, a lahira da duniya ya wuce shamatatul adami, ya wuce makiya su yi mai dariya, yana cikin ni'imomi da baya so a yi mai dariya, a ce da wani ne ke wuce munan da mota, da na ce ban koma cewa roba roba, amma an ce mai roba roba ya yi miliyan 1, don haka ya kai miliyan 1, don haka shi ma babban abu ne. Don haka in ce yabo ne nake yi. Baya son da a ce nan ba shi ne ke wucewa da roba roba ga yanzu ta ƙasa ba, nan ba shi ne ke tafiya da mota ba. Duk wanda ke son haka, to falyalzam ta'atallahi, ya lazimci da'a Allah, fa innahu yahsulu lahu maqsudahu, maqsudi ne yana tabbata gare shi na lahiyar da Allah ya bashi ta dawwama, dukiyar da Allah ya bashi ta dawwama, muƙamin da Allah ya bashi ya dawwama, kwarjini da Allah ya bashi ta dawwama, ɗaukakar da Allah ya bashi ta dawwama, irin dawwama da ɗan adam yake samu. Mun san dawwama ta dindindin sai Allah, tunda duk yadda ta dawwama to sai ta yanke, sai ya mutu, sai ta zo ƙarshe. To wanda ke son haka a duniya da lahira, lahira kuma buwaya shine ka shiga aljanna, to ya lazimci da'a Allah domin ya ci da ita ake cimma maksudi. Li'anna Allah, domin Allah malikud dunya wal akhirah, shi yake mallakar duniya da lahira. Walahul izzatu jami'an, shi yake da jami'a, shi yake da buwaya dukkaninta. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina, wa'annan da ke ɗaukar kafirai majibinta koma bayan muminai, sun aza in sun jibinci kafirai za su samu ɗaukaka da buwaya, musamman sadda ana Makka, sadda ana Madina, musamman domin an zo Madina Yahudawa suna da ɗaukaka, suna da buwaya. Yana ganin haka sai Allah ya ce atabtaguna indahumul izzata, yanzu buwaya kuke nema inda suke, inda Yahudawan? Fa innal izzata lillahi jami'a, buwaya tana inda Allah dukkaninta. Duk mai son buwaya da ɗaukaka to tana inda Allah dukkaninta. Don haka sai ya kasance mun neme ta inda Allah. Wa qala ta'ala ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce wala yahzunka qawluhum, kada maganganun da suke su dame ka, innal izzata lillahi jami'a. Wa qala Ibn Kathir ya ce Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina, izza da buwaya, ɗaukaka da buwaya tana ga Allah da manzon shi da mu'minai. Walakinnal munafiqina la ya'lamun, sai dai munafukai masu jibinta Yahudawa a Madina ba su san da haka ba. Don kakkata inda wani neman buwaya ne, buwaya tana inda Allah. Kuma Annabi sassan ya gaya muna cikin abubuwan da ke sa a samu buwaya, a samu ɗaukaka, akwai mutum ya kankantar da kai ne, kai ya ɗauki kai ne wani abu. Kamar yadda ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, duk wanda yayi kankantar da kai ne ga Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Wa man talabaha min ghairihi wakkalahu ila man talabaha indahu, duk wanda ya buƙaci ɗaukakar daga wani Allah, Allah zai wakkala shi, zai aza shi, zai rataya shi ga wanda ya neme ta gare shi. Wa'annan surorin da ayoyin da muke ta karantawa a wannan shekara suna nuna muna tauhidi, suna nuna muna kaɗaita Allah da bauta, suna nuna muna babu mai iya yi maka sai Allah. In ka yarda da haka sai ka samu duniya, ka samu lahira, sai ka ji daɗin rayuwarka a duniya kuma ka samu aljanna a lahira. Kuma wani ba zai yi maka wasa da hankali ba, wani ba zai yi maka wasa da rayuwa ba, don ka san ko ya so ko kai ya so, ko ya baka ko kai ya baka, abin nan da Allah ya nufa zaka samu, zaka samu.
Baya wuce ka. Don haka duk wanda ke son ɗaukaka da buwaya, man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a. Duk wanda ke son ɗaukaka da buwaya, ɗaukaka da buwaya na Allah ne dukkaninsu. Ilaihi yas'adul kalimut tayyibu, zuwa ga Allah ne kyawawan zance ke ɗagawa. Malamai sun yi ta fassara kyawawan zance, wasu su ce addu'o'i da ake yi, wasu su ce maganganu na ƙwarai da ake yi, wasu su ce karatu da wa'azi da ake yi, ambaton Allah da ake yi, karatun Qur'ani da ake yi, kuma duk wannan yana shiga. Duk wani zance da aka yi na ƙwarai, ilaihi yas'adu, zuwa ga Allah wannan abin yake takawa. Wannan ya nuna cewa Allah yana ina kenan? Yana sama. Don Allah ya ce zuwa gare shi suke takawa, wato wa'annan abubuwan suna takawa zuwa ga Allah ne, suna hawa zuwa ga Allah ne zuwa sama. Sai Allah ya ce wal amalu salihu yarfa'uhu, aikin ƙwarai shi ke ɗaga su. Don haka in ka yi addu'a sai ka yi wani aiki na ƙwarai, ka yi ibada ta ƙwarai, ka yi tawassuli da ita, sai ayyukanka na ƙwarai sai su sa a ɗaga addu'arka zuwa sama. In ka yi wani abu na aikin ƙwarai, wasu malamai suna cewa wata wannan ayat tana magana game da wanda ke wa'azi yana aiki saɓanin haka, don shi za ta zo ta cika muna da irin wannan magana. Wanda yake wa'azi yana cewa jama'a ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, yanzu yana aiki ya aikata irin wannan, to wannan wa'azin da yake shine alkalimut tayyib, aikin da yake kuma shine al'amalus salih. Sai kasance aikin da yake ya ce jama'a ya kamata ku tsaye da sallah, sai shi ma ya kabbata ya tsaye da sallah. Ya kamata ku yi azumi, shi ma ya yi azumi. Ya kamata ku yi sadaka ku ciyar, shi ma ya kawo nashi ya yi sadaka a ciyar. Ya kamata ku yi sallah tare da liman, sai ya juya kuma ku juya, shi ma sai ya yi sallah tare da liman, sallar tarawihi. Ya kamata ku kiyaye gaskiya, shi ma ya kiyaye gaskiya. Ya kamata zukatan ku a ga kowa sai Allah, shi ma ya kasance haka. To wannan aikin da yake shine al'amalu salih, wanda ke daga wannan wa'azin da yake na cewa ayi kaza, sai kasance magana ta yi ta kasance ta gaskiya. Kaga wannan ma fassara ce kuma ta yi. Sannan akwai addu'o'in da ake, mutane na ta addu'o'i, Allah ya yi muna kaza, Allah ya, amma mutum na addu'a wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Kaga ya kasance kana addu'a babu aikin ƙwarai, sai ya kasance cewa a ki ansa addu'a. Don shi Annabi sai ya ce atib mat'amaka yustajab du'auka, ka kyautata abincinka sai a ansa addu'arka. Don haka dai Allah tabaraka ta'ala ya ce zuwa gare shi aikin ƙwarai, a zance na ƙwarai yake tashi, sannan aiki na ƙwarai shi ke ɗaga wannan zancen sai ya tashi. Wallazina yamkuruna sayyi'ati, wa'inda ke makircin mugun aiki. Yanzu mun dawo ga waccan fassarar ta farko ta mai wa'azi yana aiki da abin da yake wa'azi da shi, wannan wa'azin ke ɗagawa. Sai malamai suka ce wallazina yamkuruna sayyi'ati, wa'inda ke makircin mugun aiki, su yi ta murya su tatata suna faɗin ai aikin ƙwarai, in sun ɓoye suna mugun aiki, su mugun aiki suke yi. Amma ga baki Annabi Musa ko ga aiki Fir'auna, haka Hausa ake cewa ko, sai kasance ga baki in ka yana cewa ayi ƙwarai, yana umoni da abin ƙwarai, yana wannan yana aukuwa daga cikin masu wa'azi da 'yan siyasa da yawa suna faɗa cikin wannan. In ka ji mai wa'azi wata yana tsara abubuwa masu kyau masu kyau, in ka binciki alaƙa ce da makwabta ce mafi muni, alaƙa ce da kwastomomi mafi muni, alaƙa ce da mata ne mafi muni, alaƙa ce da mutane mafi muni, amma baki ne tatata. Haka shi ma ɗan siyasa ya dinga gaya ma mutane abin da zai musu na alƙawari alƙawari da yadda abubuwa gyara, in ya samu mulki sai ga abubuwa sun canza. To shine Allah ke cewa, ke magana da wa'annan mutanen, wallazina yamkuruna sayyi'ati, wa'anda ke makircin mugun aiki. Wato makirci shine kamar yadda makirci shine abin da ka faɗi daban, abin da ka aikata daban. Don haka masu zuwa wajen kamfe suwa mutane alkawali su ji tsoron Allah, ya kasance abin da kuka wa mutane alkawali kuka zo ba ku aikata ba, wallazina yamkuruna sayyi'ati kenan, masu makircin mugun abu. Sai Allah ce lahum azabun shadidun, suna da azaba mai raɗaɗi. Da waɗanda ke zuwa suna mutane wa'azi zaddadi, abi Allah abi annabi, ashe shi ba haka ba ne. Wa a tsaida da sallah, a tsaida kaza. Akwai wasu waɗanda wajen wa'azi sun iya faɗin a tsaye da sallah, amma in lokacin sallah ya ba su damu da su tashi su yi sallah ba. Akwai su, suna da yawa, har wasu su a zarge su ba su sallar la'asar, ba a taɓa ganin sun yi sallar la'asar ba, ko an ba su maganin ɗaukaka ne an ce su yi sallar la'asar maganin baya, za a daina taruwa inda suke karatu, da a daina kaza. To duk su ji tsoron Allah, duk suna shiga cikin wallazina yamkuruna sayyi'ati, wayanda abin da suke faɗi daban, abin da suke aikatawa daban. Sai Allah ce lahum azabun shadidun. Wannan bai takaita ga 'yan siyasa da masu wa'azi ba dai, ya haɗe hakkai Har kowa da kowa ya kasance abin da kake faɗi daban, abin da kake aikatawa daban. Sai Allah ce wa makru ulaika huwa yabur, makircin wa'ancan shi yake lalacewa aikin su. Watan yau da gobe asiri ke tenuwa, yau da gobe makircin tsayawa yake, yau da gobe wannan mugun aikin da suke zai bayyana. In kawa mutum alƙawali ka yi mai kaza lokacin kamfe baka cika mai ba, zai zo ya bayyana cewa wani ya yi muna alƙawalin kaza, ya zo a shi makaryaci ne, ko da ya hau mulki ya gama bai yi muna ba. Malam wani shi ke muna wa'azi kaza, ashe waje kaza yake zuwa yana kaza da kaza. Kaga ya kasance aikin ka yayi daidai da maganar da kake yi, domin ba haka ba wa makru ulaika huwa yabur, makircin wa'annan da ke makircin mugun aiki, ke ɓoye mugun aiki, to makircin su karewa yake yi. Don haka ayat ta gaya mana kashin mutane guda biyu. Na farko, ilaihi yas'adul kalimut tayyibu, zance na ƙwarai zuwa ga Allah yake tashi. Sannan wal amalu salihu yarfa'uhu, aikin ƙwarai shi yake daga shi. Mafi yawa inda ake zance ba na ake aiki ba. Mutum ya zo masallaci yayi wa'azi, ya yi mutane wa'azi, shi kuma in ya ɓoye baya yi. Mutum ya zo yawa mutane kamfe lokacin kamfe, in ya hau gwamnati baya yi. Mutum yawa wasu mutane alƙawarin in sun yi kaza zai musu kaza, idan ya samu iko suka yi mai nasu gefe ya zan baya yi. Ba waje ɗaya suke haɗuwa ba. Don shi ilahi yas'adul kalimut tayyib, inda ake magana daban, inda ake aiki daban. Wal amalu salihu yarfa'uhu, aikin ƙwarai wanda ke gaskata wancan shi yake daga wannan zancen. Amma wallazina yamkuruna sayyi'ati, wanda ke makircin mugun aiki, su zo su faɗi abin da suka faɗi daban, abin da suke aikatawa daban, lahum azabun shadidun. Yan je lahira suna da azaba mai raɗaɗi. Sannan a nan duniya wa makru ulaika huwa yabur, makircin su shi yake karewa, asirin su tonuwa yake, ganewa ake cewa abin da suke bisa ba daidai ba ne. Wallahu khalaqakum min turabin.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Kafin nan ga abin da Ibn Kathir yake cewa wajen wallazina yamkuruna sayyi'ati, ya ce qala Mujahidun wa Sa'id ibn Jubair wa Shahr ibn Hawshab humul mura'una bi a'malihim. Wallazina yamkuruna sayyi'ati su ne masu riya da aikin su. A gaban mutane yana iya kyautata komai su gani, amma in yake banta ba haka yake yi ba. Ya'ani yamkuruna bin nasi, suna makirci ma mutane, suna nuna musu fuskar ƙwarai, suna ɓoye mummuna. Wa yuhimuna annahum fi ta'atillahi, suna nuna ma mutane cewa suna cikin da'a Allah. Wa hum bughada'u ila Allah azza wa jalla, kuma su makiyan Allah ne, masu hasala Allah ne azza wa jalla. Yura'una bi a'malihim, suna yin riya da ayyukansu. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su ambaton Allah sai kaɗan. Saboda haka wa qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce humul mushrikuna was-sahihu annaha ammatun, abin da yafi inganta ta haɗe. Wal mushrikuna dakhiluna bi tariqil aula, mushrikai sun shiga a hanya mafi cancanta a shiga. Saboda haka kaga ya kawo innan cikin salaf, Mujahid da Sa'id bin Jubair da kuma Shahr bin Haushab duk sun fassara ta da masu riya, shine masu yin aiki na lahira gaban mutane domin a ga na ƙwarai ne, in sun keɓanta ba haka ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da wasu malamai suka kyamaci tasbaha, saboda tana nuna kai na Allah ne, kana ta yi, kana ta yi, komi baka cewa, ko kai shu cikin jama'a kila komi baka cewa, kana ta ja, sai a ce wane na Allah ne. Amma kuga malamai ma waɗanda suka ce ai amfani da ita, wanda suka gani halas ne, kamar Ibn Taymiyyah, kamar Ibn al-Qayyim, kamar Ibn Hajar, kamar Shehu Dan Fodiyo, kamar Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin da Bin Baz, da suna cewa ka aje inda in an ka tashi azkar ka ɗauko ka yi azkar ɗinka. Amma su ma suna cewa kakkarata ya ga wuya, kakkarata ya ga hannu, kakka zo cikin jama'a ana cewa ga ahalul lahi, ga ahalin Allah, kana ta kaza.
Kuma kila in ka keɓance babu kowa ba za ka jawo tasbaha nan ba. Wata tasbaha ba ka ɗauko ta sai ka sa babbar rigar ka, ka sa komai za ka hito ita, ba ka ɗauko ta, ita ba ƙawa ce ka hito da ita. Ala kulli halin, in za ka ja tasbaha ka ja tasbaha ka, amma kaka zo cikin jama'a kana nuna musu kana ja, in ka koma gida ba ja kake ba. Za ka sai da ka sa babbar rigar ka za ka sa ta, yadda ka fito tsaf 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 haka ke fitowa da ita ga hanya, kowa ya gane ka kana jan abinka. In ka koma gida kuma ka aje ta. A'a, in ja za kai ya zan ko ina ja ka kai, gida da waje, kai ya zan jan da kake gaban jama'a ya fi wanda kake a bayan jama'a. Kai ya kasance ibada kai da kake kyautata ta gaban jama'a ya fi yadda kake yin ta in jama'a ba su gani. Wa'annan su ne wa'annan cikin salaf, cikin magabata, Mujahid da Sa'id bin Jubair da Shahr bin Haushab, suka ce da su ake da wallazina yamkuruna sayyi'at, wanda ke makircin aikin mummunan aiki, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, wa makru ulaika huwa yabur, kuma makircin wa'annan shi yake tsinkewa, shi yake yankewa, shi yake karewa. Allah ya sa ɓoyen mu tafi bayyanin mu kyawu. Ko da shi kai ƙoƙarin haka, ka ga ya ɓoyenka da bayyaninka take in baka son ka shiga haka. Ko da yaushe ɓoyenka tafi bayyaninka, kar kai ƙoƙarin burge mutane. In wa'azi kake, kar kai ƙoƙarin ka gaya musu abin da suke so su ji don su yadda da kai. Ka gaya musu gaskiya, ta yi musu daidai, ta yi musu ɗaci, ta yi musu wannan ya rage nasu. Amma dai kai gaskiya ce ka gaya musu, ko ba ita suke so a jiya ba, ko ba ita suke so a jiya ba, ya kasance ita ka gaya musu, ba ita suke so su jiya ba, wannan nasu ya rage. In ka tashi gaban jama'a, kakka kyautata ibada yadda in ba gaban jama'a ne ba haka kake yi ba. Ya kasance a ɓoye abubuwan da kake yi ya kasance sun fi wanda kake a bayyane kyawu. Ana nuna min lokaci saboda kun san yau za mu yi neman taimakon marayu ko? To na ga an shigo da atamfofi, ya ake ciki? Atamfa nawa ne? Nawa? Masha Allah, atamfa 33 wata mata ta kawo, wata baiwa Allah. Allah ya saka mata da alkhairi. A can da muna da wasu atamfofi ko? Eh, to Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Na? Eh, za a nemi taimako, za a zagaya a nemi taimako. Nawa aka samu a wancan neman taimakon da aka yi, aka zagaya nan cikin masallaci? 76,600 ko? Masha Allah. Sai akan tambayoyi da yawa. Ok, to da akwai atamfofi guda 10, ga 33 an kawo ko? Shi akwai atamfofi 30 da 43 ko? To Allah ya saka musu da alkhairi. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Allah ya saka mana.
Ya kamata mu faɗi account ko? Na Bello. Account. Account in Jaiz ne 000 guda uku, 00 guda uku 158 00 guda uku sai 158 sai 24 sai 88. 00 guda uku sai 158 sai 24 sai 88. 00 guda uku 158 2488 Jaiz. Bismillah.
Wannan mai tambaya na farko ce, Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Malam, dan Allah menene hukuncin wanda mazi ya fitar masa a lokacin azumi?
Wanda maziyi ya fitar ma lokacin azumi ya gitta azumi ne ga sabanin malamai, inda mazhaban Malikiya baya da azumi, saboda kaga ya gitta saɓani ne, ko da akwai wasu malamai sun ce akwai azumi, kaga akwai dai wanda suke ganin azumi ne baya da babu azumi shi. Mafi yawan malamai suna ganin yana da azumi, kuma wannan shi muka fi fahimta, saboda babu dalilin da ya nuna cewa kwata-kwata maziyi yana kare azumi, sai dai ya rage maka ne lada, domin cikin hadisul qudusi Allah yana faɗi ya ce mai azumi ya ce da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajali. Mai azumi yana barin abinci ne da abin sha ne da shawa ce saboda ni. To kaga wanda ya bari har mazi ya fito mai bai bar shawa ta ba. Mafi yawa mazi yana fitowa ne daga tunani wanda ya kamata a ce ya nisance shi.
Don haka dai bai kamata ba, bai kyautata ba. Ya kamata mai azumi ya shagaltar da kai ne da bautar Allah da ambaton Allah da wasu abubuwa ba za su kai shi tunane ko wani chatting ko wani abu ko wani kusantar mace ko mata ta ce wanda zai sa mazi ya fito mai ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Malam, tambaya ta ita ce, me ya halaccin haɗa mutum da Allah da annabi, kamar ka cewa ne don Allah da annabi ka yi min kaza, shin ko ya halatta faɗin haka?
Bai kamata faɗin haka ba. Kamata in za a faɗi, a faɗi Allah ɗai. Wani mutum ya tashi ya ce ma sha Allahu wa shi'ita gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya so ka so. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aja'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahdahu. Ka sanya ni tamka ga Allah, ka ce abin da Allah ya ga dama shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ake mai, girmama shi ake yi, ibada akai da abin da ya zo, ba haɗa shi akai da Allah waje ɗaya ba ga lamura. Don haka sai mutum ya keɓance Allah, ya keɓance Annabi sallallahu sai ga abubuwan da nassi ya zo da su tare. Amma in ba haka ba, to bai kamata a haɗa ba. Kamata yayi Annabi sallallahu nashi da'a ne da biyayya da so da ƙauna da fifita shi akan kowa da nuna cewa ya fi kowa da kada a bauta ma Allah. Yanzu mutumin da zai ce ha don me ba za a ce haka ba, shi zai ce kuma yana da wata salati ta fi ta Annabi, yana da wani ambato Allah ya fi na Annabi. Shi kwata-kwata bai jin kunya cewa yana da wani abu da ya fi na Annabi. Yanzu kuma mu abin da ke cewa Allah ne ba a haɗawa da Annabi, shi kuma Annabi sallallahu ya fi kowa. Don haka amma Allah ne ba a haɗawa da shi, amma shi yanzu zai haɗa wani abu da bai kai na Annabi bai haɗa shi da Annabi. Kaga akwai kuskure, akwai tuƙa da walwala. Don haka ya kamata a kula. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya halatta online trading a musulunci wanda ake yi ana sayan coins ka sai ka sai suwa?
Ai ban ba da fatawar wannan. An sha an tambaya ta, ban ba da fatawar wannan. Saboda online trading da online business suna da yawa daban-daban. Akwai wanda halasci ya shiga ciki, akwai wanda haramci na shiga. Sannan kuma irin haka in mutum guda zai baka fatawa, to ba za ka yi fatawa da abin da ka ji daga mutum ɗaya ba. Wata kana buƙatar sai ka yi bincike, ka tabbatar da me a ciki da me baya ciki, sannan fatawa ta kankama. Za ka irin wannan fatawa haka ɗaya bata isa a ansa a kanta ba. Wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, ina yi wa Malam Jabir da dukkanin musulmai fatan alkhairi. Allah ya ƙara ma juna, Allah ya ƙara yi mana albarka, ya tabbatar mana da alkhairi. Ya ce, na ji wata fatawa cewa aure yana ƙulluwa ne idan abubuwa huɗu suka samu, wato soyayya, sadaki, shaida biyu, siga. To tambaya ta a nan ita ce, yanzu idan an je neman aure, wato engagement, za ka ga waɗannan abubuwa suna aukuwa. Daga ƙarshe ma a yi addu'a a watsi. Shi ne ko tabbas hakan ne aure ya ɗauru?
A'a, bai ɗauru ba, domin al'adatu muhakkama. A nan inda muke akwai abin da ake ce ma neman aure, engagement, kamar yadda ka faɗi, akwai wani ce ma ɗaura aure. To in za a dibi a ce aure ya ɗauru, to abubuwa da yawa za a dibawa. Wata in za ka yi hukunci, za ka yi hukunci da awaƙib cewa me zai zo baya. Misali yanzu, idan aka zo engagement sai aka kawo sadaki, aka ba da sadaki, aka yi addu'a ba ta ciki amma ya sawo ta, aka yi addu'a aka tashi kamar ɗaurin aure. Aka ce a sa ranar ɗaurin aure. Sai aka ce za a ɗaura aure bayan sallah da sati ɗaya. To sai aure ya watse kafin azumi. In wani ya zo neman ta, miza a cewa za a yi to an taɓa ɗaura mata aure? A ce aurenta na biyu ne? Ba a cewa. Da haka ba aure ba ne. Inda aure ne, da in wani ya zo neman ta aure za a faɗi cewa an taɓa aure baya. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ya mutu za ta gade shi? Ba ta gadon shi. In ya mutu ba ta gadon shi. Don haka na abin da ya ɗaura aure sai an yi irin yadda ake yi nan. An yi karɓa, an yi nema, an yi karɓa, an ba da sadaki, an sa liman ya karanta huɗuba ya ce to ga zai ɗaura auren wane da wance, an yi wannan urfi. Kowane gari suna da nasu urfi. Don haka al'adatu muhakkama, cewa kawai don an kawo kayan engagement, don an biya sadaki ta zama matar shi, ba haka ba ne. Sannan abin da ake wajen engagement ba shi ake wajen ɗaurin aure ba. Tun muna zuwa biyu ɗin muna gani. Na farko, wajen engagement ba a cewa ina waliyinta, ba a cewa ina waliyinta. Kuma ita mace ba a aura da ita sai da waliyinta. To wajen engagement ana iya aika mutane da yawa babu waliyinta. Zai babanta bai je engagement ba, In babanta na da rai kuma babu wanda an waliyi sai wanda ya wakilta a matsayin waliyi. Kuma an je engagement ba a neman ina waliyinta, to aka dai ina wanda aka aiko. Kaga ba a aure babu waliyi. Don haka engagement ba aure ba ne ko an biya sadaki, tunda waliyi bai zo aka yi siga aka tabbatar ba. Kuma in mutum ya mutu ba za a ce ta gadai ba, na ɗaya kenan. Na biyu, idan aure ya watse ba za a ce a'a ai ta taɓa aure ba in wani ya zo neman ta. To duk wani yana nuna cewa ba haka ba ne. Don haka engagement daban, ɗaura aure daban, wallahu ta'ala a'lam.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya ta shine mahaifiyata ba ta iya azumi kusan shekara 3 sai dai ciyarwa. Sai wannan shekara ba kamar yadda muka saba ba, na zaɓo wani da ke karatu wanda ba a nan garin yake ba, ina ba shi abinci. Shin malam ko an yi daidai? Ina kuma shi.
Eh to an yi daidai, an yi daidai. Idan ka zaɓo da ka zaɓo mutum guda ka dinga bashi, tunda mahaifiyarka guda ce ka dinga bashi, da ka ɗauki mutane da yawa ka dinga basu, misali ya kasance mutum 30 kacciyar zama ɗaya ko mutum 10 kacciyar so uku, duk ɗaya ne. Don haka wanda mahaifiya ce ko mahaifi ne baya iya azumi akan tsufa, ko shi bai iya azumi akan tsufa ko akan wata illa, ya samu wani mutum guda ya dinga bashi abinci akan sadaka ne, abinci yana bashi madadin wannan azumin na kafara ne, yayi daidai. Wallahu ta'ala a'lam. Nawa aka samu ko ba samu? Sannan ana haɗawa, to an samu da yawa. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.